Masu sana'ar downloading, gidan raba virus. Masu wannan sana'ar ta tura fim ko waƙa ko karatu suna iya cikin wayanda suke cika mutane virus a kwamfutoci, wani lokaci da wayoyi. Duk da cewa yawanci viruses ɗin da suke akan kwamfutocin nasu ba sa iya affecting wayoyi, amma da yawa idan ka cire memory card ɗinka ka sa, wani lokaci yana iya corrupting ɗinsa, sai ka ba da memory card ɗinka a sama abu, sai a dawo maka da shi ba komai a ciki. Wani lokaci ya yi formatting da kai, wani lokaci virus ɗin ya goge komai akwai, wani lokaci virus ɗin ya yi hiding. Kun kusan cewa akwai maganin wannan abin? Ba maganar antivirus nake ba, a'a. Gaba ɗaya Windows ɗin za ku tattara ku watsar, ku koma wani sabon operating system wanda ake kira da Linux. Linux shine operating system da zai taimaka wa masu downloading, saboda Linux kafin ka samu virus ɗin Linux ina ga sai ka samu na Windows ya kusan guda 1000, a ƙaramar ƙarya a ce 100,000. Saboda Linux abu ne mai wuya, mai wuya, mai wuya ka ga virus a kansa. Kuma wani abun da da Linux, Linux kyauta ne, ba sai da shi ake ba. Kuma idan dai dan za ka yi harkar ka ta downloading ne, copying da playing MP3s ko kuma videos, duk yana zuwa da shi inbuilt. Abin daɗi kuma baya buƙatar resources da yawa kamar yadda Windows yake buƙata. Kawai abu ɗaya ne, zai dinga neman update lokaci zuwa lokaci. Za ka iya sawa duk wata ka yi updating ɗinsa, ba ka da damuwa. Menene Linux? Linux wani operating system ne, wato manhajar da take sarrafa kwamfuta gaba ɗayanta kamar yadda ka san Windows 7, Windows XP, Windows 8, Windows 10, Windows 11. Amma shi ba Windows bane, kuma applications ɗin Windows ba za su yi aiki a kansa ba, sai dai nashi application ɗin. Amma kamar yadda ɗazu na faɗa, idan mutum downloading kawai yake yi, harkar downloading, wato ka tura mutane videos ko waƙa ko karatu, Linux ya ishe ka. Kana installing ɗin shi out of the box, yawanci yana zuwa da VLC, musamman Ubuntu. Akwai Ubuntu, akwai Linux Mint, akwai Kubuntu, suna nan da yawa. Amma wanda zan yi mutane recommending shine Ubuntu ko kuma Linux Mint. Idan ka installing wani operating system ɗin akan kwamfutar ka, insha Allahu, insha Allahu ka rabu da matsalar virus. Idan kuna son yi bidiyo akan yadda za ku install Linux akan kwamfutar, ku rubuta a comment. Jazakumullah, sai mun sake dawowa wani shiri na gaba.